Tafasiri sukkani thara, majalisi na 91, darasi na 38, hijira 1440, miladi 2019. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد للذي لا يحمد على السراء والضراء سواه، وصلاته وتسليمه على مبعوثه ومصطفاه وعلى آل بيته المطهرين ومن بإحسان خلفه فيهم وبالامتثال والاجتناب تلاه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها يوم نلقاه عليه الصلاة والسلام. أما بعد جماعة، ثم روى البخاري في كتاب الصلاة. Ci gaba da rushe hadisan Anas game da yaƙin Khaibara. Bukhari a cikin kitabu sala, a babi mai suna abwabu salatil khawfi, babu takbir, hadisi na 947. Wannan hadisan da nake kawowa shashin waɗanda nake bibiyar su ne da misali cikin hadisan da na kawo su jumla ɗin nan, nace dukkan su baki ɗayan su tatsuniya ne. To shine nake ɗan tsitsintar misali don tabbatarwa da masu bahasi ta fuskoki daban-daban, bayan ta fuskar matanin hadisin, kuma yanzu ina bi ta fuskar isnadinsa. To hadisin nan na cikin babu takbir, wanda shine na 947, Bukhari ya ce daga Anas anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sallar subha bi ghalasin summa rakiba. Annabi ya salla alaihi salatu wassalam ya sallaci asuba da duku-duku, sannan ya hau. Fa qala, ya ce Allahu akbar, kharibat Khaybar, inna idza nazalna bi sa'ati qaumin fasa'a sabahul munzirin. Fa zahara alaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqatala al-muqatila wa saba zarari. Ya ci gaba da kora hadisi ya zuwa fa zahara alaihim, maza Allah ya nasara kansu, ya yaƙe su iyakar yaƙa, ya ribaci zarari, jam'u zurriya. Fasarar Safiya Dihiyatul Kalbi, sai Safiya ta zama kason Dihiyatul Kalbi. Wasarat li Rasulillah, sai kuma ta dawo ta zama ta manzo Allah. Summa tazawwajaha, sannan ya aure ta shi manzo Allah alaihi salatu wassalam. Waj'ala sadaqaha itqaha, ya maida yancinta shine sadakinta. Subhanallah. Wannan wato abin da ake cewa kama karya, shi aka maida ma'aiki fa annan shine ya dolace ta kanta zama mata. To ina magana yanta? Maslaha ce ka ce ka yanta ta sadakin yancinta sadakinta, wannan kun ga ba batun yantawa. In yanta ce yanta ta, sannan ai batun aure da ita daga baya, a nemi ra'ayinta in ta amince, yadda ka'ida aure take, haka ne. Amma kawai na yanta ki, amma a bakin sadakin ki kin zama matata. Jama'a, wannan yanci ne? Sannan kusan wani abu, karatu zai zo a gaba, zan fito muku da abin mamaki. Wallahi al'azim, dukkansu sun san ba a yi wannan abun ba, wallahi sun sani. Illa abin mamakin yadda suka ta rubuta wannan abu, tare da zan fito muku da dalilai da yawa, sai karatun dole a bi shi. Wallahi sun san ba a yi ba. Cewa ya yi mata sadaki da ‘yancinta, ma'ana ya aure ta dole, shi ne ma'ana wannan. Ke baiwa ta ce, zan ‘yanta ki, amma ‘yancin nan a bakin sadakin ki kin zama matata. Kun ga auren dole kenan, ba ta da wani zaɓi. Wallahi ba a yi ba, wallahi ba a yi ba. Kuma sun sani. Abin takaicin abin nan, wai ba kare annabi muke kawai sallallahu alaihi wasallam dan yana annabi ba, dan an zalunce shi. Ba a yi ba. Karatu kan shiga cikin tafiya, karatu zai zo. Ya aka yi Safiya radiyallahu ta'ala ta zama a kasan ma'aiki? Bai da alaka kwata-kwata da wannan surutan na Anas.
Zai zo bayani cikakke a littattafansu. Ya zo daga baya can ƙarsa bai sun ƙara ƙirƙir wannan zantuttuka, suka kuma ruwaitan masa su, suka yaɗa su. Yanzu inda za mu samu haƙiƙar yaya na Safiya radiyallahu anha ta zama kuyangar ma'aiki, yaya ta zama matar ma'aiki, a wasu ƙananan littattafai za ku samu bayanin, saboda shi Buhari ba ta wannan ce yake ba, dan ya zama asahul kutub ya ba da muhimmanci gun kare sahabbai. Wannan shine muhimmi, ku kula kuma har a yau mai taba annabi dan ya kare sahabbai ya fi kima a idansu. Mai taba sahabbai dan ya kare annabi ba dan iska a gunsu irinsa, sai dai in ya zama mai wurjanjan irina da baya tsoron su, baya tsoron me za su iya yi, gaskiya ce a gabansa. Za ku jiya aka yi, za ku sha mamakin abu ya zama ko ba annabi ba bai da halatta a yi wani ba, wallahi ko kafiri bai halatta a yi wannan abin da suka yi wa annabi ba. Fa qala Abdul Aziz li Sabit, Abdul Aziz ya ce Sabit al-Bunani, ya Aba Muhammad, anta sa'alta Anasan ma amara, kai ka tambayi Anas me annabi ya mata sadaki? Qala amara nafsa, ya ce maka yancinta ne sadakinta. Fatabassama, sai ya murmushi. To ku dubi wannan, ko tarwa take cewa ya fashe da dariya. Dama hukuncin mutum ya tambaya kenan a bashi amsa da dariya. Kun gani a cikin maganar a naɗin an san akwai ƙunshi. Kai ka tambaye shi ya ce maka zai murmushi, kamar da yaran zamani ke cewa ka dai gane. Ya dullu ala butlan hadha hadisi wa iftira'i Imran. Wannan hadisi ƙarya ne. Daga dalilan da suke tabbata ƙarya ne, na ɗaya, isnaduhu, sanadin hadisin. Ma an tanzura ilaihi tarahu, duba isnadin kaga haddathana Musaddad qala haddathana Hammad an Abd al-Aziz ibn Suhaib wa Thabit al-Bunani an Anas ibn Malik. Shikenan karatu ya fito. Abdul Aziz ibn Suhaib, Thabit al-Bunani, yani waɗannan bunaniya guda biyu, kad taqaddama isbatu kaunihi babin ahli tabaqatir rabi'a. Na muku bayanin waɗannan duk hadisin da suka ce Anas ya faɗa, ba wannan kawai ba, duk wani hadisin su daga Anas, to sun karɓe shi ne a ƙarshen rayuwar Anas, don sun riski Anas ne a ƙarshe. Kenan Anas ya faɗa hadisin nan bayan me ƙarewar manyan sahabbai, sahabban da suka yi mu'amala da annabi suka san annabi. Da haka duk irin waɗannan hadisan za ku ji gun ɗabaka ta huɗu ne ake jin su, miyagun hadisai, ko gun ɗabaka biyar ma wani lokacin. Duk ƙazaman hadisan Anas ba ku jin su a ɗabaka ta uku, don a lokacin bai isa yayi wannan maganganun ba da yake. An fahimci karatu? To ku duba shi ma za ku ga isnadin sa, Abdul Aziz bin Suhaib, Sabit al-Bunani, su suka ruwaici wannan hadisi daga Anas. Kama ta kaddama ma na haza kenan, a ma'anar wannan kaunu Anas ibn Malik lam yuhaddis bi hadha al-hadith al-batil illa ba'da inqiradi ahlu Khaybar. Daga marwaitan hadisin gunsa za mu gane yaushe yake faɗar hadisin, sannan duk sahabban Khaybar suna ƙasa. Wannan ce ta bashi damar ne faɗar wannan. Yau in magana gaskiya ce ta faɗar ta mana har su Bakar bin Abdullahi Mazini surwaita, su kata da surwaita, ba ku jin su a bakin wannan ɗabakar sai ƙasa. Wanda wannan yake nuna mana hadisan nan an zantar da su zamanin Abdul Malik ibn Marwan. Ba mu zo wannan tahlilin ba, amma dai ku kiyaye irin hadisan zamanin Abdul Malik ibn Marwan al-Umawi la'natullahi ta'ala alaihima wal mala'ikati wan nasi ajma'in. A zamanin aka yi su da sauran ruwayoyi da yawa. Akwai na zamanin babansa, akwai na zamanin Muawiya. Samfuran hadisan suna nan duk a ƙarshe zan jero muku su tare da nunin dalilai ga waɗanda abin ya shafa, musamman salafawa. Sannan tatsuniyoyin da kuke cewa asahu asahu sahihu sahihu, to ƙirƙirarru ne gasar da kuma aka yi su. Sahabbai ba su taɓa jin su ba, ba san su ba. An ƙirƙire su ne baya saboda me? A ruguza ma'aiki dan biyan buƙatar duniya.
Ita ce wannan mulkin. Yau ina suke? Badu jami'an, fala ainun wala asarun wa asbahu rima man qad tubbibu tababa. Ina mulkin? Ya gushe ba. Ka allam ya gana bilamsi. Subhanallah. Daga dalilan cewa ƙarya ne tanaqudu Anas ma'a nafsihi. In mun kalli hadisin za mu ga Anas ya tafka da rura kamar da sauran hadisansa duk suke. Duk hadisan da ya ruwaitar a wannan ɗabakar masu ɗauke da matsalan nan sai ka samu baki biyu, uku, huɗu, har 10, har 10. Ku duba hadisin yaro cewa sun in wannan yaron ya tsawon rai kan ya mutu za a alkiyama. Ku duba baki, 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 baki. Ko ba ku gani ba? Ku duba hadisin Isra'i na Mi'raji, baki, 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 baki. Ku duba hadisin auren Sayyidatuna Zainab bintu Jahash, baki, baki, baki. Ba su haɗu ba. Karatu yana tafi gaba, shi ma zan biyo ta kansa, zan dawo da shi. A fahimci wannan. Fa innahu qad zakara fi ma rawahu al-Bukhari anhu. In mun koma a riwayar wadda wayar wace ta Bukhari kuma ne ruwaito, karo tsakanin Anas da Anas cikin Bukhari Kitabul Magazi, babu gazo ta Khaybar, 4213. Ya maimaita shi babu ittikhazis sarari wa man ataqa jariyatan summa tazawwaja, 585. Ya maimaita shi Kitabun Nikah, babul bina'i fi safar, 5159. Ko ga Anas a wannan riwayar, a waɗannan wuraren kun duba, yana cewa faqala almuslimuna, sai musulmi suka ce in hajabaha fa hiya min ummahatil mu'minin. Idan annabi ya mata hijabi ya sha makance ta gaburan idan dina, ita Safiya bintu Huyay radiyallahu anha, to tana cikin ummahatul mu'minin. Wa in lam yajiba fa hiya mimma malakat yaminuhu. Idan kuma bai mata shamaki ba to ku yanga ce. Falan martahala wa dalaha khalfahu wa madda alhijaba bainaha wa bainan nas. Da annabi ya zo tafiya ta hau kan raƙuminsa, kuturin raƙumi, sai aka ga ya miƙa abin nan shamaki, ma'ana ya sa mata labuli, ya yi mata hijabi tsakaninta da mutane. A riwayar Muslim 365, fa'arafu annahu qad tazawwajaha, sai mutane suka gane cewa aurata. Dan Allah ku ji wannan cin mutunci. Aure ya zama haka a gurin ma'aiki kamar maguji. Shi ya sunnata mana namu ma gama gari, balle shi da ya zama abun koyi. Ina batun sadaki, ina batun shaidu, ina batun duka waɗannan marasimu na aure da ya ce wajibi ne. Kawai shi an gane ya aure ta kan yadda ya sha makance ta bayan ya goya ta a kuturin raƙumi. Ta nan kawai aka gane, saboda shi aure a gunsa da irin yadda dabbobi suke a garki haka yake yinsa. Mu ya lazumta mana namu ya zama na mutane, amma shi nasa na dabbobi yake. Ta ya suka gane aurate? Wato mutuncin annabi ake zabga ko ta ina. Wannan fa ku sani duk aikin Mugira ibn Shu'ba ne. Shi ya mai wannan tarbiyyar da karatu a zan fito da dalilai. Waye maza wannan tarbiyyar game da ma'aiki? Mugira ibn Shu'ba ne, wanda an ƙirga ba wai daga fara aurensa ba, ba wai bayan shigarsa musulunci ba, a'a bayan wafati, bayan zamansa gwamna Basara da korarsa daga aiki da sake mai da shi Kufa, ya kau da buturcin sama da yarinya 1000. Wannan haka yake altafan masu ce masa radiyallahu anhu, masu cewa da mutane sharaɗin shigarka aljanna ka ce masa radiyallahu anhu. Ya ka tangance sama da yarinya 1000 a muddar zamansa gwamna Basara da Kufa kawai. Al'amarin da yasa aka ta kirkirar wannan dauda ana taɓa wa ma'aiki ita. Su Buhari kuma lil asafi shadid suka yi ta riwaitar ta, ga ta suna ta kawo, kuma duk ƙarya ce. Ga ta ina ta kawowa da hujja a ci gaba da bi. Insha Allah za ku ji tsit ɗin nan da suka yi zai ta ƙaruwa, zai ta ƙaruwa, zai ta ƙaruwa. Wa qawlu Anas, faɗin Anas 946, summa tazawwaja wa ja'ala sadaqa itqa, ya aure ta mai da sadaƙinta shine yancinta, mutanaqidun, In kun gwada da wannan 4213, 585, 5159, kwa ga an samu karo, karan da ba za su iya haɗawa ba. Falammar talawa ɗalaha a nan gashi ce da zai tafi wa irtahala wa ɗalaha ya yi mata shimfiɗa a bayan raƙumi, khalfahu wa madda hijab bainahu baina arafu annahu qad tazawwaja. Tanan aka gane ya aure ta. Gashi kuma a can 946 yana cewa a'a, aurata yayi aure irin na sadaki, kuma ya manja yancin ta shine sadakinta, kuma yayi walima ta sanar da ya aure ta. 946 haka Bukhari ya rawaito daga Anas. Aure ne da sadaki da shaida da komai da su walima. Fi nafsul waqti kuma ba a san ya aure ta ba sai da ya goya ta a bayan raƙumi ya sa mata shamaki. To wancan sadakin na me? Wancan walimar ta mecece? Wannan celar da yasa aka kira mutane na me? Ta nake akan auren da aka yi, amma ba su san me ma ake ba. To shi yana tsinta ya san cewa an mata sadaki, tunda yanzu ba a gane ya aure ta ba sai ta kan shamaki da ya mata a bayansa. Kamar ba ku fahimta ba. Ya Anas ya san cewa an yi mata sadaki, tunda shi ma yana cikin waɗanda sai da aka goya ta ya gane matarsa ce. Bai ce mu mun san matarsa ba ce jama'a, ca duk jama'a musulmi gaba ɗaya, shi ba musulmi ba ne, musulmi suka ce a sa ido, muna son mu gane aurarta ya koko ku yanga ce. Aka ce ga hanyar gane, bari a ga irin yadda zai mata in ya goya ta. Da ya goya ta ya sa labule, aka gane matarsa ce, shi ma ashe bai san aurarta ba. To maganar sadaki da yanta ta kun ga ƙarya ce kenan, in dai ta kan goya ta aka gane aurarta. In ko yayi mata sadaki, ya ba ta yancin ta matsayin sadaki, yayi walimar aurenta, tazawwaja wa awlam ala bil aisi da daƙashi, to ku an san aurarta tun kan ya goya ta. Maganar goya ta ne ta za aka gane matarsa ce, ƙarya ce kenan. Duk a Bukhari ga su abu ɗaya, ku duba ku gani, ba wanda zai iya haɗa maka wannan. Duk akan annabinsu. Na ce annabinsu don mu yanzu rigima su ta shafa, ba ma ciki. Annabinsu suke wannan. Ka tambaye su me hikimar wannan cin dunduniyar, wallahi ba za su iya kama ba. Don dai hikimar guda ɗaya ce, shine gwamnatin Banu Umayya ce take da buƙatar aiwa annabi haka, saboda ƙasƙanta darajar Alhassan da Husaini da ‘ya'yansu, da su ne aula da wannan kujerar ba su ba, ‘ya'yan Hindu da ‘ya'yan Marjana, ‘ya'yan Marwana da ‘ya'yan Mu'awiya, ga ‘ya'yan na Fadima, ‘ya'yan Ali. Saka ake ta wa annabi wannan nukurkusawar, su dama ƙaramin alhaki ne da shi suka jingina. To bar shi kansa babban asaro shi. Dalili kenan. Sun ƙare wannan shekarun akan ƙasƙanta ma'aikin Allah ne, ba dan koma dan wannan kujerar mulkin nasu. Wannan ƙasƙanta ma'aikin Allah jama'a ita ta ba su damar suka sa aka dinga daddatso kan ƴaƴansa ana kawo, saboda shi ma bai da kima balle su. Kuna ganin annabi yana da kima, za a datso kan al-Imam al-Husaini? Shi mai ruwayoyin nan da shi aka yi bikin karɓar kan. Wannan abun su bata salbin adalarsa ba, saboda kan al-Husaini ne wanda bin Hajar ta ce zan kai shi cikin akwatin kwalliya, ku bi ni can zan muku bayani. Na muku duba, na faɗa muku, kuma ba ku ce babu ba. An kawo kan Imam al-Husaini, shi abin da ya gani kawai maganar lalle da yake jikin gemu, yake cewa ku bi ni can babun kwalliya in muku bayanin lalla, amma bai magana jinin da yake ɗiga daga kan ba. Irin yadda aka zo da kan Ibn Ziyad ya zungura da kwagiri, aka kai shi Sham, Yazid ya doka da kwagiri a gaban Anas aka yi wannan, da shi aka karɓi kan, har ma me ya ƙara wa ƙala fi husnihi shay'an. Da aka zo ana wannan ɗaga leɓen na al-Imam al-Husayn, abin da ya fito bakinsa shine cewa ɗauki kwagirin nan, na sha ganin annabi na tsotsaggun. Me kenan wannan? Izgilanci. Eh, izgilanci ne, ɗauke ne na taɓa gun, na sha ganin annabi. Haka fa ya faɗa. Yana Bukhari wannan. Kan ɗan manzon Allah da shi aka karɓa. Me wannan riwayoyin?
Kun san dama inda ya nufa da ruwa, kuma masu karɓa kun san su ma inda suka nufa. Hayhata la yujtana min ash-shawki inab wala min al-hiskitina. Ba yadda za a ruwa a fitar alheri daga wanda a zo da kan al-Imam Hussein ana zungura, yana izgilanci da shi, yana Bukhari. Har ma a tarwa yana cewa ai amma dai Allah ga gashi nan idan dinan nan gada da gada kyawawa da su. Duk akwai riwaya. Wa qala fi jamalihi ko fi husnihi shay'an, yana magana kyansa an datso kan, ina cewa ai amma gashi kyakkyawa. Na duk akwai riwayoyin a littafan mu da haka ya karɓi kan, dan a ƙarshe ya zama gunsa za a karɓi addinin kakan wannan mai kan. Ai kun san ba a yi adalci ba, ba a yi adalci ba. Yanzu ga waƙiyar da sun ittifaƙi gashi na cika ko zuwa bai ba su karɓi hadisi 49 a gunsa, dan su karɓi ƙwaya uku gun wanda aka yi da shi ya zama shine uwa uwa, shine makarɓiya, shine wanda ya buɗe baran gaba ɗaya bayan ta gagaru kowa. Suka ga ba sa buƙatar nasa riwayoyin wannan mai kuce-kucen da ƙage-ƙagen bayan ƙarewar sahabbai gashi ina ta fito da hujja. Shine suka ga ya cancanci a karɓi wannan tarihi da fiqhu na waɗannan manyan ranaku da su ne saƙon, su ne ƙunarin saƙon manzon Allah a gun wannan ake karɓa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka ya jama'a, a in ta inganta an san annabi ya auri na Safiya albarka bayan ya goya ta ya kare ta, to batun cewa ya mata sadaki da yancin ta yayi walima aurenta ta zama ƙarya. In gaske ne yayi mata sadaki da yancin ta yayi mata walima aure ya kira sabai, to batun sai da ya goya ta a bayan raƙumi aka gane ya aure ta ta zama ƙarya. Iz min ghairi al-ma'quli an yajhala as-sahaba anna milka al-yamin la yushra'u lahu sadaq. Ba zai ba sahabbai ya zama su jahilci cewa kulle kuyanga ba buƙatar sadaki, tunda ya aka yi maganar sadaki aure kenan, kulle kuyanga ba sadaki. Ko mu jahilai mun sani, balle su a ce sahabbai an maganar sadaki amma ba san aurar ta ba. To kenan ka mai da su mafiya jahilcin halitta Allah. Wannan kenan. Kun ga mun samu tufka da warwara ko? Sun marawar Bukhari, amma dama a bayan mun yi ta wannan, da haka ba za mu sa ta lamba ba. Yanzu karatu da ya dawo na saba misali. Ya sake ruwaito a cikin Kitabul Buyu', babun hal yusafiru bil jariyati qabla an yastabri'aha. Shin mutum, babi mai bayanin shin mutum zai iya yin tafiya da kuyanga kafin ta kuɓutar da mahaifa ta istibra'i. Hadisi na 2235 daga Anas. Bukhari ya ce annan nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma fata Allah alaihi Khaybar zakara zukira lahu jamalu Safiyyah bint Huyay. Yayin da annabi ya buɗe Khaybar, ba abin da Anas yake iya da jama'a bayan buɗe Khaybar, me yayi sako a cikin buɗe Khaybar? Wani sako ne kafin buɗe Khaybar, wani sako ne bayan buɗe Khaybar? Illa wannan ba tsatsaki. Saƙon da yake iyarwa da duniya kafin buɗe Khaybar shiga tsirara, shikenan ba wani. Saƙon da yake bayan buɗe Khaybar shine wasosan kyawawan mata. Zukira aka bashi labarin kyan Safiyatu yar Huyayyu wa qad qutila zawjuha, alalin an kashe mata miji. Mana ne masa albishir, ga kyau ga kuma ba miji. Wa kanat arusan, kuma ma hasali a cikin amarci take, tana cikin annashuwarta ta amarci aka kashe angon. Fasdafaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsi, annabi sai ya zaɓa wa kansa ita. Fa kharaja hatta balagna saddar rauha, muka tafi sai da muka je saddur rauha'i. Ku ji wata tatsuniya, wani wai abu saddur rauha'i, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba da miliyan ba ko da biliyan ba wanda zai kawo maka wannan gun. Saddur rauha'i babu shi, kirkira ne. In dai rauha'u ce wadda take Madina, a Madina rauha'u take, ta kuma ba saddun rauha'u ake cewa, kuma ba a Khaibar take ba. Shi kuma wannan magana yake ta Khaibar. A Khaibar babu wani gu saddun rauha'i, kai rauha'u din ma babu a Khaibar. Na bi ma'ajimu gaba ɗaya babu su, ma'ajimul buldani babu, kai babu ma wani gu saddun rauha'i. Duk Duniya babu shi. Rauha'u ce ita kuma Rauha'u a Madina take, ba a Haibar ba. Ba mu zo gun ba. Hallat fa bana biha, ta halatta yi tare da ita. Ko me ya halatta ta? Wato da haram ce kenan. To yanzu me ya halatta ta? Sun ta bugayya, sun ta karo, saboda halat ɗin nan ba su isa su ƙwace shi ba. Kai na gaya muku tsarki uku ne halat. A cikin kwana 24 aka yi tsarki uku. Gaba ɗaya fitar da dawowar kwana 24 annabi. To ina aka yi halat ɗin? Ke za ka ƙirƙiri wai an batta gurin babarsa Ummu Sulaimin ta yi idda. To Ummu Sulaimin a can a Khaibar ɗin take da gida, aka ban mata ita ta yi iddar. To tunda an batta a gidanta, a kaddara ma tana da gidan. Mu da wannan muka sani yaki annabi ya je bai da dangin iya bai da na baba, la mutan Madina la ma'aiki. Hasali ma Yahudawa ne. Ummu Sulaim baba Yahudiya bace, Balarabiya ce. Ba ta da dangin iya ko na baba, ba ta da ɗani ɗaya a Khaibar. Amma an ce an batta a gidan Ummu Sulaim. To in gidan nan a Khaibar yake, a wace Ummu Sulaim din ce kuma hanya aka yi angwancin kwana uku da ita? A wace Safiya ce aka yi angwancin kwana uku da ita? Eh? Tunda an baro ta Khaibar gidan Ummu Sulaim, kamar da riwayar Muslim ta nuna. A'a, a Madina, gidanta na Madina ne. To ashe kenan ƙarya ne batun an yi angwancin kwana uku da ita, tunda sai da aka kai ta gidan Ummu Sulaim ta yi idda, sannan shi kuma gidan Ummu Sulaim in a Madina yake, to kun ga an datse maganar a hanya aka kwan uku ana amarci. La hawla wala quwwata. Ku kalli irin wannan, duk ba su ga wannan abun ba. Tunda dai yanzu ya ce yana faɗa cewa ta yi idda, ƙarara yana Muslim, na gaya muku kun duba. Ta yi idda a gun Ummu Sulaim. To a ina ta yi? A hanyar aka tsaya wannan kwana ukun aka yi imdadin su, aka fidda wata uku a ciki, ta yi tsarki uku ta gama, kuma ya zo ya buki da ita kwana uku a dokar daji. In a dokar dajin ana tafi aka yi mata gidan, dan duk za su iya. Ibn Hajar ya ce ta yi gina mata aka yi. To wata tsarki uku kuma ce a babun mu'jiza aka yi, za su iya faɗa. To amma muna tambayar dai ƴan kulluhum udulun, ya zami da wannan? Ya ce ta yi idda, to a ina ta yi idda? A Khaibar. To gaba ɗayan tafiyar da komawar kwana 24 aka yi a hanya. To abin da ya ce da iya muddar da aka ɗiba dan na Safiya kwana uku, a kwana uku ta yi tsarki huɗu, ta yi tsarki uku a Madina ta yi. To ina batun a hanya aka tsaya da ita ya sha shagalinsa da ita kwana uku? Ku auna ku kalla, ku auna ku kalla. Dole su yi tsik, dan wallahi ba ɗan da zai ban amsa tambayoyin nan inda shi ya fito. An yi wa ma'aiki jafa'i da sharri iri-iri don biyan buƙatar masu mulkin lokacin kawai. Yau na masu mulkin, ina buƙatar, ina duniyar, ina daɗin, sai wahala. Allah kai mana sutura. Da fata an fahimci wannan. To halat far'aitu rasulullahi yuhawwilaha wara'ahu bi aba, na ga annabi na ta kifa mata, ba a mai mata bukka ya sa ta ba saboda tsabar son a tozarta, ya sa mata darbuka man ta shiga. Kabba ku manta a tafiyar nan dubbar tatsuniyar nan da ana suke na Ummu Salama ba tana tare da manzon Allah, ba ku jin ambatanta tana ina ita ya tana tare da ma'aiki. Na to ita goya ta aka goya aka da ita. Matan ma'aiki kowa ya sani darbuka ake su shiga. Tsabar cin mutunci aka kirkiri batun goyo ta yi ta yaba mata alkyabba, ta goce ya yaba mata. Abinda littattafan tarihi suka tabbata, raƙuma, shanu, dawaki, awaki, tumaki dubbai aka koro daga Khaibar na ganima, dubbai ne. A rasa raƙumi ɗaya da za a ɗaura wa darbuka a sa mata annabi cikin mutunci, sai ana yana ɗauka alkyabba yana yaɓa mata, yana sa ƙafarsa tana takawa, yana waiwayawa, yana kamar ya ce da mutane an rufe ido. Ga raƙuma biye da shi na ganima ba adadi, dubbai.
Kun tabbata cin mutunci aka ta samu. Marwaitan nan su ma gudunmawa suke bayarwa ta a cin mutuncin nan. Sai a ce ina raƙuman da za a yi mata darbuka cikin mutunci a jawo ta ta biyo shi. Yadda ba a ji sunan Ummu Salama ba tana tare da shi, saboda me? Tana cikin darbukar ta a mutunci a najanta. Ita ma na Safiyan haka. Amma sun biya shi yayi wannan abubuwa gwargwadon yadda ya samu sarari, ya ta tsara su, ya ta tsara su, marwaita suka yi tunanata, suka yi tarwaita su, suka banda Allah ya tsare addini da an tarwatsa shi. Sai yanzu da kafirai suke zakulo. Wani yake cewa to wai su wannan hadisai duk malamai ba su gani ba sai kai. Sai na ce Allah sarki, ni wannan ba ta shafe ni ba, su gansu kar su gansu bai dame ni. Akwai ko babu? Na ɗaya kenan. Na biyu, wataƙila ba su gansu ba saboda a lokacin su Mr. Hamfur da Mr. Inwachuku ba su ga hadisan ba. Ha? Amma yanzu su rabar lokacin gansu suna yaɗa su, suna yaƙar annabi. Don haka Allah ya nuna wa irinmu kuma wannan jawaban. Su Rashid uwa uba la'im mal'un Rashik kuma su yanzu suke fito da su, Allah kuma fito da mu. Kuma dai aje wannan gefe, wai akwai su ko babu? Haka mu ba wannan ce magana ba, shine abin da yake gaban mu. Inna janna ba na kazalika fa ba addini ba ne. Shin an yi akwai hadisan nan ko babu? Shikenan. To Allah kai mana magani. Sun mai jilis inda ba'irihi, sai ya dawo ya zauna gun raƙumin, fa yadau rukubatahu fa tadau safiyar rijlaha ala rukubatiha ta tarkaba, sai in za ta hau sai ya zo ya sa mata gwiwarsa, sai ta sa kafa ta taka shi sai ta hau. To yadulla ala budlan hadha alhadith iddata al-ashiya, abubuwan da suke tabbata ƙarya ne hadisin nan jama'a, yawan su ya isa, amma a gurguje. Na ɗaya dai tanaqudu Anas fisbil makan allazi bana fihi annabi sallallahu alaihi wasallam bi Safiya. In mun duba ta sunan gun, Anas ya kasa tsayar mana da ya sunan gun saboda kirkirarren labari, yau ce can gobe ce nan. In mun duba a 2235 maga yana cewa ta balagna saddar rauha'i, sai da muka je saddar rauha, a nan ne aka yi wannan angwanci a saddar rauha'i na kwana uku a dokar daji. Fihi ne yukhalifu zalika. In kuma mun koma 2893 muka kuma duba 4211, sai mu ga ya warware wannan, ya canja wa gun wani suna, yana hatta balagna sadda sahaba'i, saddar rawa'i kuma ya kuma saddu sahaba'i. Sharrin ƙarya. Adib ila zalika annani tatabba'tu ma'ajim al-amakin wal buldan, nabi mu'jamai na garuruwa da gurare, lam akib li hadha al-isbaini ala asar, banga asarin saddur rawha babu, saddu sahaba babu. Na samu dai rawha'u amma a Madina take. Na samu sahaba'u a Khaibar, zango ɗaya kafin Khaibar, amma shi ma ba saddu sahaba'i ba ne. Kun ji wannan? To wataƙila masu sauraron su, to wataƙila ai kuskuren magana ne, sahaba'un yake nufi ce saddu sahaba, kuma tunda a Khaibar akwai gu sahaba'u, to ta yanzu magana sa ta fito a nan aka yi, sai in ce ba a yi ba, ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake, ƙarya yake. Ga dalili na ba a yi ba. Innal Bukhari wa zumala'uhu ya'lamuna jayyidan, ba shi ba marwaitan Bukhari da abokansa sun sani sarai anna khabar Anas hadha muqallabur ra'san ala akib. Wannan saddu sabai da ya ce an tsaya annabi an gwanci, labari ne ya ji, ko dai bai fahimce shi ba, ko kuma dai mafi zato mafi inganci ya juya, tunda al'adarsa ce. Zan ta kawo misali, zamani na turawa, haƙiƙan labaran shi kuma yana ƙirƙirar su, yana jirkita su. Wa zalika anna sahabatan allazina hadaru gazwata Khaybar qad zakaru, sahabban da aka je da su Khaybar sun yi bayani annal makan allazi nazala fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, gunda annabi yayi zango a ciki jama'a. Na'am, annabi yayi zango a waje mai suna Sahba'u, amma Inna ma nazala fihi fi dariqi zihabihi ila Khaybar wa laysa fi dariqi audati. Sahaba'u da annabi ya zango ciki, dukkan mahalarta Khaybar sun haɗu da harshe ɗaya. A tafiya annabi ya zango a sahaba'u ba a dawowa ba. A tafiya ne, ku ji da kyau, ba a ne ba, ba a dawowa ba. Ai annahu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam nazala bis saba'i qabla an tusba Safiyatu hatta. Sanda annabi ya zango a saba'u ma ko yaƙin ba ai ba, balle a kawo mota, balle kwan uku yana wannan bikin da ita a sahaba'u. Ko ba Khaibar din ma bai je ba, ya rage ma zango guda ya je Khaibar aka yi wannan zango. Ku ji ɗaya. Wannan damar lazi amara Nabi sallallahu alaihi wasallam an yutabihi, wannan batun abinci da ya ce annabi ya sa a kawo duk abin da ke gun ayari, aka kakkawo, aka kawo saman, aka kawo tamr, aka yi hais, shine dakashi, dan yayi walimar Safiya bintu Huyayr radhiyallahu. To abin da mahalarta Khaibar suka ce, kana baqiyatu azwadil jayshi hina nafida li ba'd an-nas zaduhum, fa nazala sallallahu alaihi wasallam as-sahaba ala bu'di rawhatin min Khaybar liyasta'ina ba'd an-nas bi ba'd. Wannan shine abin da dukkan mahalartan a Khaybar suka faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an sauka guri da ake cewa sahaba'u zango guda kafin a ƙarasa Khaybar. Saboda me? Saboda ƙarewar guzurin mayaka, wasu daga ciki abincinsu ya ƙare, wasu kuma suna da guzuri. Ma'aiki alaihi salatu wasalam irin hikimarsa da jin kansa da koyarwarsa da ladabtawarsa ga al'umma yasa aka yi wannan zangon gaba ɗaya daidai lokacin da yawa sun jikkata ba su da abinci. Sai ya ce a yi shela, duk mai wani abu ya kawo a yi ciyayya, kar ya ci shi kaɗai. A haɗu gaba ɗaya ayarin, gaba ɗaya rundunar ta haɗu ta kewaye, a tara duk wani abinci ka kowa ya ci nasa shi kaɗai ko shi da abokansa, kowa ya kawo abin da yake da shi a tara gu ɗaya a haɗu a ci gaba ɗaya. Shi ne abin da ya faru a sahaba'u. Wannan tara abincin da annabi ya yi na cetar waɗanda guzurinsu ya ƙare, ya juya ya ce walima ya shirya ta angwancin da ya a tafiya aka yi, ya ce a dawowa aka yi. Ceton wanda guzurinsu ya ƙare annabi ya ce shagali ya sha na buki. Na'am, abin takaicin, abin tsoron, warwatu Anasin nafsuwa ta dul ala zil haqiqa. Ko babu wannan riwaya da zan kawo muku yanzu da za ta faɗa mana ya haƙiƙar sahaba'u me ya faru a sahaba'u. Riwayar Anas kanta, in dai Bukhari sayyidul muhaddisi ne, imamul muhaddisi ne, shi saqib ne, hafiz ne, zuwa ƙarshen sifofin da suke bashi, ya kamata ya gane ƙaryar da Anas ya naɗe a hadisinsa. Dan ga ta fito, ni ma na gane daƙiƙi jahili, kuma zan fito muku da ita kuma kowa zai yarda da ni. A hadisin Anas din zaka gane ƙarya yake a hadisin nasa. Kafin kuma mu zo ga hadisin mahalarta yaƙin su faɗa mana me aka asabau, ya zo baran-baran da nasa. Kuma abin takaicin, abin mamakin, kai mu'jiza ma ta ma'aiki, Buharin ya ruwaici wannan magana take ƙaryata Anas. Shi yasa nake ta gaya muku suna sana mutanen nan, dan ba zai ba su tarwato maganganun nan suna karo a ce ba su gane ba. Jama'a ana fahimta? Warwatu Anas nafsuwa tadullu ala hadhihi haqiqa amama kulli man qaza baina hadhihi riwayati as-sahihati al-atiya. Duk wanda ya kiyasta wannan riwayat lafiya da zan kawo wa baina riwayati Anas da riwayar Anas ta kage ya hada su, zai ga qararra ta bayyana Anas ya kaga maganan nan ne dan ya farmaki kan mutuncin ma'aikin Allah. Wasu aktafi kal'ada bi riwayatul Bukhari. Zan isu da Bukhari kamar da na saba kullun saboda takaita muku. Buhari kawai zan ɗauka. Akwai rututu da suka kawo riwayar lafiyayyar. Me ya faru saba'u? Riwayar lafiyayyar tana Buharin shi ma. Lil ikhtisar siyama qad kararha, musamman cewa Buharin nan yadda ya saba ya ruwaito ƙarya a can, ya ruwaito gaskiya kuma ta maimaitawa, ya maimaita ƙarya, maimaita gaskiya, kuma ba za su haɗu ba. Jama'a mu koma kitabul wudu'i, Mu duba babu man madmada min as-sawiqi wa lam yatawadda, hadisi na 209. Hadisin ya maimaitu babu wudu'i min ghairi hadas, 215. Ya kuma maimaituwa kitabul jihadi wasiyar, babu hamli zadi fil ghazwi, 2981. Ya maimaitu kitabul maghazi, babu ghazwati Khaybar, 4195. Ya maimaitu kitabul at'ima, babun laysa ala al'ami harajun, 5384. Duk yana maimaita wannan. Abin mamaki kuma wai bai gane yana ƙaryata waccan riwayar ta Anas ba. Ya maimaitu babu sawiki, 5390. Ya maimaitu babu madmada, 5445. Ku duba sau nawa ya zuwa hadisin nan. To ga yadda yake cewa: haddathana Abdullahi ibn Yusuf qala akhbarana Malik an Yahya ibn Sa'id an Bushair ibn Yasar maula bani Harisa anna Suwaid ibn Nu'man akhbarahu. Wannan sahabi yana cikin sahabban da suka halarci yaƙin Khaybar. In ka koma cikin tarajimu zaka ga sunansa, Suwaid ibn Nu'man al-Ansari, ibn Nu'man al-Ansari shine a marwacin wannan hadisi. Annahu kharaja ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam a Khaybar. Suwaid ibn Nu'man ya ce yana cikin sahabban da suka raka manzon Allah Khaybara, hatta idza kanu bis sahabai. Ku ji da kyau, kharaja ma Rasulullahi ama Khaybar hatta idza kanu, sun fita zuwa Khaybar har suka je ina? Sahaba'u ame a fita ba a dawowa ba. Wahiya adna Khaybar, wadda sahaba'u tana dabda Khaybar. Fa sallal asra, sai annabi sallaci al'asar, summa da'a bil azwadi falam yuta illa bisawiq. Maza Allah ya ce duk wani mai guziri ya kawo. Ba a samu komai ba a ayarin illa kwaki. Ina cewa garin kwaki saboda suna kama, kuma shi yake masala shi ma haka yake, ana gari ne ana jika shi. Makwafinsa a nan wajen mu kwaki, ba kwakin ba ne kai tsaye, amma dai da yanayin amfanin da kamar duk iri ɗaya. Fa amara bihi fasurriya, sai annabi sai aka kwaɗansa, aka kwaɗanta wannan garin kwaki. Fa akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa akalna, annabi ya ci wannan kwaɗa na kwaki, mu ma muka ci. Sun maƙama ilal maghribi, sai manzon Allah ce to a tashi ai magriba. Fa madmada wa madmadna, muka ya kuskura baki muka kuskure. Sun masalla alaihi tawadda, yayi sallah bai yi alwala ba, yayi sallah bai yi alwala ba. A 5384 Buhari ya ce falamma kunna bis sahba'i, yayin da muka zo guda ake cewa sahba'u, qala Yahya ibn Sa'id al-Qattan ya ce wa hiya min Khaybar ala rauha. Sahba'u zangon tafiya ɗaya ne daga Saba'u zuwa Khaybar, zango ɗaya, rauha kenan. A 5390 da 5384 Bukhari ya kuma cewa da lafazin falan makon na bis sahaba'i. Suwaid ibn Numan ya ce lokacin da muka je sahaba guri ne. Qala Yahya wa min Khaybar ala rawa, ya kuma cewa tsakanin sahba'u da Khaybar zango ɗaya ne na tafiya, mana daga sahba'u ba wani zango sai Khaybar. A 5454 ya kuma kawo shi da lafazin annahum kanu ma'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bis sahaba'i. A rundunar sahabbai sun kasance tare da manzo Allah a gun da ake cewa sahaba'u, wai ala rawatin min Khaybar, wato zango ɗaya ne ya rage daga sahaba'u zuwa Khaybar. 5454 kharajna ma'a Rasulullahi ila Khaybar, mun fita ila Khaybar, zuwa Khaybar ba dawowa ake ba, ana tafiya ne. Falamma kunna bis sahaba, sadda muka je sahaba'u ane a tafiya da abi ta'am, sai annabi ya ce duk mai abinci ya kawo. Kun fahimta? Waƙi'ar sahaba'u a tafiya ne, kuma kawo abinci na ceton waɗanda ba su da guzuri ne, ba na biki ba ne, ba na angwanci ba ne, ba na walimar amarci ba ne. Fama utiya illa bisa wiq, ba a kawo kuma ba sai kwaki, duk guzuri ya ƙare illa kwaki.
5455 da lafazin kharajna ma Rasulillah ila Khaybar, mun fita tare da Annabi zuwa Khaybar, ba muna dawowa ba ne. Falamma kunna bis saba, idan muka je Saba'u, Yahya ya ce hiya min Khaybar ala rauha, zango ɗaya ne zuwa Khaybar. Kenan dai duk riwayoyin nan na mahalarta Khaybar sun haɗu kan me? A tafiya aka yi zango a Sahaba'u. To ina aka samu Safiya a tafiya? Daga Madina ya tafi da ita dan ya kwan uku yana amarci. Ko ba a fahimci tambayar ba? A ina aka same ta tunda dai a tafiya yayi zango Saba'u? Tara abinci da aka yi gashi nan na walimar na ceton wanda guzurinsu ya ƙare ne. Kuma me aka samu? Kawai sawiq ne. Sawiq ɗin nan kwaki, za a yi daƙashi da kwaki, shi dole sai da cikui, dole sai da kakide, sai da dabino. To kuma duk a cikin sawiq babu waɗannan. Shi sawiq gari ne kamar kwaki yake. A tafiya aka yi, Annabi ya ci muka ci. Kun ji yayi maganar walima? Kun ji yayi maganar ma kwana? Zuwa sallar isha aka baggun, aka yi tafiyar dare, suka isa Khaibar da safe. Wannan karatun yana tafashi kuma shi Anas din zai faɗi wannan. Ca da safe aka ji, dama na gaya muku wancan satin, to zai kuma maimaita. Ca an je da daddare an kwan an kasa kunne a ji kiran sallah ba a ji ba, ya afka musu da yaƙi. Ƙarya ne. Da safe ma ya je sun fito. Da safe za a kasa kunne jin kiran sallah? Inda daddare aka je za a tarar da su suna gonaki suna noma kamar da ya faɗa. Sun fito da tumaki da daddare suna kiwo, sun tafi gonaki da daddare. Na duk yana cikin littafin nan nasu. Abu Hari ya ce da daddare aka je aka yi daku. Ya ce kuma an je an tarar sun fito da masahi da makatilu da maharis. An tadda su ma a gonaki, an tabbatar su da dabbobinsu suna kiwo. Da daddare tadda mutane a gonaki, a tadda mutane suna kiwo da dabbobi a da daddare. Yana ba Buhari ba. Dan Allah iya nan ba za su tausaya wa kansu ba, dan ba zan ce su tausaya annabi, annabi ya fi ƙarfin tausayi. Ba sa ji kan kansu ba, su guji ƙarairayin nan. Haka suka dinga rubuta su suna inganta, suna ce masa kuma me? Radiyallahu anhu. Yana ta wannan shaci faɗi, yana wannan ƙage-ƙage kan ma'aiki, suna girmama shi da radiyallahu anhu domin hikimar kenan. Kullum udulin dama dan bawa irin waɗannan da gwamnatin Banu Umayya ta amfani da su aka ƙirƙiri kulluhum udulun. Duk abin da kaga sahabi yayi kulluhum udulun. Duk laifin da sahabi yayi da'a ne. Ko Allah ya keta sai dai ka sunkuya, in ya keta manzo Allah sai dai kai ladabi. Wane kai? Ga ta irin wannan yana cewa annabi ya shiga tsirara ana radiyallahu anhu. Wallahi da kan sahabi ta zo yayi tsirara za su ɓoye, kuma a ce ta inganta ba za su faɗa ba. Kun taɓa jin irin wannan kalmar kan sahabi? Daga Bakara an nasu ta Buhari babu. Na هذه الأخبار كلها متفقة على أن النزول بالسباء كان عند الذهاب إلى خيبر. Kun ga kenan jama'a yanzu kun tabbata wannan, kun buɗa kun gani. Annabi ya zango a Saba'u yaushe? A tafiya. Kuma wannan abinci da aka tara na meye? Na ceton wanda ba su da guziri. Kuma meye aka tara? Garin kwaki. Yadda kowa ci garin kwakin nan, annabi ci garin kwakin nan, ya kuskura baki, ya sallan magariba. Aka karasa zango, a wata riwa ta ce zuwa isha, aka niƙa ta, aka tafi, aka kwan ana tafiya tun yinin nan, tun rana har sanyin ta har dare, da dare aka niƙa ta, aka yi ta tafiya, ba a wayi gari ba sai a Khaibar. Shine yadda riwaya ta zo. Dalilai da suke da tabbata ƙarya Anas yake, da yake cewa a dawowa ne aka zauna saddun saba'i, aka yi wannan tara abinci, annabi angwanci da Nana Safiya. Ga ƙarin hujja. Kada zadu an yata yi fa jama'un nabi sallallahu alaihi wasallam yasta'ina ba'd an-nas bi ba'd, walakin Anas tajarra fa qallaba al-khabar ila waqti al-auda. Anas ya juya ya ce a dawowa ne. Wa annan nabiyya fa'ala zalika bi garad an yabni bi arusi thalathata ayyam. Annabi ya tsaye da su a saddu saba'i dan yayi angwanci kwana uku. Kwana uku.
Da mayaƙi 700,000 tare da kai, kana tare da amarya. Ku ji wannan. Wa anna jama'u lidami kana ligaradil walima, kuma abincin nan yaushe aka tara? Bayan ya gama kwanakin nan ne aka tara, aka wannan, daga nan aka kama hanya. An aje mutane kwana 3. Walakin anasan qad gafala bisal ba gafala ruwatu anhu, sai dai ita tsiya an ce ƙarya yadda ramun ta ƙurarri ne. Yadda Anas din ya gafala, marwatan su ma haka suka gafala, cewa annan nabiyya wa jayshahu inda audatin min Khaybar qad jalabu ma'ahum min al-ganaimi kamman ha'ilan silahan wa da'aman ala fasiyufi war rimahi wal aqwasi bij'afiha wa mi'ati duru'i, kama jalabu ma'ahum ala fadawabi min al-khuyuli wal ibli wal baqari wal agnami wal ma'iz wa min ad-da'ami ma balaga 500 himlani min al-aqidi waz zabibi wal wadaki wat tamri waz zabibi wal qami waz zaiti wa ghairi zalika. Anas ya manci ko wata iltin da ba a yi da shi ba bai ma sani ba. To amma abin mamakin su ba da sun ruwaito wannan ɗaya ɓangaren da yake zuwa wa Anas da tarnaƙi kan ƙaryarsa, ba za kuma su iya warwarewa ba. Da annabi zai dawo daga Khaibar, yayi nasara a yaƙi ne, ba cin su aka da yaƙi ba, balle dawo da yunwa har yana barar abinci. Yadda suka faɗa a cikin littattafan sira, ya dawo da ganima mai yawan gaske ta makamai da tafasiri na yawan makaman, ta kubba, masu bakukuwa, kwaruruwa, har da adadin kowanne duk yana cikin littattafai, ba lokaci na tsallake. Amma dai an dawo da ganimar makamai masu yawa, duka su tansu na makamai sai da annabi ya yashe shi. Kamar da ya dawo da duru silekani, silke-silke, ɗaruruwan silke, da dubbai na dabbobi tsakanin dawaki da raƙuma da shanu da tumaki da awaki, duk an dawo da wannan a ganimar yaƙi. An kuma raba wasu ɗari ɗari, wasu ɗari da kaza aka dinga rabawa. Na sannan ya dawo ɓangaren abinci, 500 himlani, jama'a, lautu 500 na raƙumi na abinci, lautu 500, ba na jaki ba mangala, lautun raƙumi himlanu kenan 500, cikuyi, cikumare, busasshen inibi, ɓargo, kakide, man shanu, man gyaɗa, da ainihin alkama da sha'ir. Tan nawa ne? Himlani 500 na raƙumi. Wa gair zalika bima ja'ala Umar min Aisha, wanda muka karanta na Aisha tana cewa ba koshi ba sai da aka buɗe Khaibar, wanda an nake cewa inda za a daka riwayoyin Bukhari barna ce. Saboda me? In ba a yi mutane bayanin sirrin zuwan ba, aka kalli riwayoyin Anasu, aka kalli riwayoyin Nana Aisha, sai a ce ya tafi farautar mata ne da neman abinci, wanda kuma ko kaɗan ba yadda bai ba maka a yaƙi kai ya ɗauko tsinken su. Matsalar da suke bara wanda zan muku bayanin ta, su shiga ƙarƙashin zimma, su karɓi kira da doka ko musulunci ko zimma. An fahimci wannan, za mu zo wannan karatun. Wannan ya zamana ba su amsa ba, suka zaɓi yaƙi sai da aka buɗe, na ci muku gari takwas ne ko? To tara ne. Sai da aka buɗe gari bakwai, unwa ko anwa, da ƙarfin dantse, sannan biyu suka miƙa kai aka yi sulhu, suka shiga ƙarƙashin ahadi. Annabi ya yi ƙoƙarin tun farko su shiga ahadi, ko su karɓi musulunci, ko su shiga ahadi, saboda dalilan da bayanin su zai zo nan gaba. Mahallin karatun shine an dawo da ganima mewa, amma ƙwaƙwalwa Anas ta toshe, saboda in za ka ƙarya matsalar ƙarya ce. Shi Bukhari da yake ruwaita, tunda kansa na takaita, shi ma ta toshe, domin in kan kuka koma za ku ga ya ruwaito ba ƙoshi ba sai da aka dawo daga Khaibar. Na Aisha bata je Khaibar ba. Tsabar abin da aka zo da shi aka je da shi can Madina, mutan Madina su ma suka ƙoshi da shi. Ya kamata a yunwa dawowa Khaibar? Na'am. Ya kamata a zo a shimfiɗa kilago, annabi na ce aro a gaya wa jama'a duk mai wani abu ya kawo mai.
Irin yadda a tahowa ce labarin da aka yi a tahowa ne na yankewar guziri. Aka tattara garin kwaki aka yi ciyayya gaba ɗaya, wanda bai da shi ya ba wanda yake da shi ya ba mara shi, aka samu kowa ya ɗan kai abin da zai kai baka. An fahimta? Sai ga ta wannan hikayar Anas ya juya sahabawun da a tafiya aka sauka ya ce a dawowa ne, tara abincin da aka yi a tafiya ya ce a dawo ne, ai ya kamu a dawowa ba dalilin aje kilago don za a yi walima, domin me shi annabi humusi ne da shi, 1/5 Allah ya ba ma'aiki, kuma a wannan 1/5 ɗin Safiya ta fito. Kai sunan Safiya ma daga safi ne, kasan farko na ganima, daga nan Safiya ta fita. Ainihin sunanta Zainab bai sani ba, kuma su sun sani, zan kuma kawo muku guraren. Sunanta Zainab, Safiya daga safi ne, kasan farko shi ake cewa safi, minas safa'i, daga nan aka fidda Safiya, sunan te koma Safiya daga safi. Karatu zai zo yana cikin littattafansu da isnadan da suka inganta a sharaɗinsu. To sai gashi yana cewa adawa annabi yake barar a kawo abincin da yake hannun jama'a, ya taho da himlani 500 na cikui da kakide da man shanu da man kaɗa da man gyaɗa da busasshen inibi da sha'ir da abin nan da alkama. Ya zo kuma yana cewa ajiye kilago a yi sheladin mai ɗan wani abu ya kawo. Jama'a kun gane ƙaryar yadda yake? Jama'a ƙaryar ta nuna shi ko kuwa? A tafiya ne ake da buƙata aka yi wannan, ga kuma hanyar tana Buhari ku duba. Wannan adawa an dawo ne da wadata ta gaske, rabo annabi yake ta yi. Amma sai ga Anas yana gaya musu adawa aka gamu da wannan hali na yunwa, wa abin da zai walima ma babu, yana cewa aje a yi shela, a duk wanda mai wani abu ya kawo. Aka ajiye kilago niɗa'u, a kilago aka dinga ɗan zuba abin da ya samu. Ga wani abu da zai da kama shi, kar in tsaya a nan in daɗe saboda lokaci. In kun koma 4242 kwa ga Bukhari na rubutuwa daga Nana Aisha, ba mu ƙoshi ba sai da aka je Khaibar. Kuma da daga yunwa hanya Khaibar da yunwa, abin da aka ɗauko Khaibar ma ya ƙosar da na Madina, a kuma yunwa a Khaibar annabi ya tsaya tana ce ai mai karo karo. Ibn Umar na cewa ma shabina ta fatana Khaibar. Buhari ya rawaito wannan 4243. Anas kuwa duk ya mance wannan, yana cewa anna nabiyyan lam yakun indahu ma yulimu bihi inda wadati min Khaibar hatta takaffafa nas, abin da zai walimar biki ma babu, sai da yasa aka roki jama'a, aka aji kirgi su kawo abin da ke gunsu. Buhari ya yadda ya rawaci wannan 371. Jama'a ba dole ba in shiga dimuwa, ba dole ban dinga kwarmatan nan da nake yi. Ku duba 371 kwa ga yana ci adawowa aka yi, ana sai na faɗa, Buhari na inganta masa, kuma Buharin nan shi ya rawaito wannan zance, an buɗe Khaibar an jawo waɗannan gari ma shi ya rawaito ta. Kuma Anas na cewa an dawo annabi wai da abin da zai walimar biki, duk yana ingantawa. Har sai kul fasban nabiyu arusa, annabi waye gari ango, fa qala ce man kana inda shay'un falyaji bihi, duk mai wani abu ya kawo mana, saboda me babu abubuwan annabi. Ana me yana cewa an dawo ne daga Khaibar, ina cewa wanda yake da wani abu ya kawo. To wallahi a tafiya akai wannan abu, gashi nan kuma ba sai na rantse ba, ku buɗe Buharin ku gani. Kuma an dawo da wannan shirgin abinci, annabi na cewa a gaya jama'a su kawo mai, a aje kirgi a tara abincin da zai walima. Ku fahimci wannan zance. Waya qulu a falyajibi wa busuda nida'an, aka shimfiɗa kirgi. Faj'ala ar-rajul yaju bitamri, wannan ya kawo dan kunshin dabino. Waj'ala ar-rajul yaju bisamni, wani ya zo da dan kakide. Wa asibu qad zakara sawika, Abdulaziz ya ce ina da tamma ya faɗi kwaki, to ita ce gaskiyar magana, kwakin a gun tahowa. Kuna fahimta? Fa hasu haisan, aka yi daƙashi. Fa kanat walimata rasulillah, wannan ita ce walimar annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa Safiya, daƙashi.
In an koma 420 da 2213 za a je na cewa qaman nabi sallallahu alaihi wasallam baina Khaybar wal Madinati thalatha layalin yabni yubna alaihi bi safiya. Annabi ya tsaya tsakanin Makka da Madina a dokar daji yana tariya. Fada autil muslimin ila walimati, na kira musulmi zuwa walimarsa. Wa ma kana fiya min khubzin wala lahmi, cikin walimar babu gurasa babu nama. Wa ma kana fiya illa an amar Bilal bil ada'i fa busidat, kawai umartar Bilal ya da kiraga aka shimfiɗa. Ya maimaita 585, fa ma kana fiya min khubzin wala lahmin, ba gurasa babu nama. 5159 ya maimaita, fa ma kana fiya min khubzin wala lahmin, babu gurasa a walima babu nama. Kun ga me yake nuna fa maganar tafiyan nan ce dai. Dan yanzu ana dawowa da mai da dubban dabbobi yana cewa ba nama a walima. Ku auna wannan. Yumkinna an nastabbida mimma taqaddama min wujud budan ahadith Anas ibn Malik. Ya kamata Buhari su gane Anas ƙarya yake sa shi akai kawai. Jama'a, annabi ya dawo da dubban dabbobi, an raba su daidai abin da ya kama haƙƙin kowa, an fitar da na ma'aiki. Ya zo zai walima ba gurasa ba nama. Kun ga maganar tafiya ce. Ya juya dawowa kam an taho da dabbobi ba da annabi zai walima bai yanka su ba. Haka ne? Shi ba har nan ya rawaito agu 11 annabi na ci aulin walau bi shatin. In dai kai buki walima ko ba hali samu ko akuya ma kirarayanka. Gu 11 a Bukhari. Dan yanzu a zo ana cewa an yi walima ga dubban dabbobi tare da annabi ya kasa yanka ko ɗaya, ba gurasa ba nama. Nan kuma ana jefarsa da matsolanci kenan, da ƙwauro da ruwa. Haka ne? In dai a dawo daga Hebar ne ga waɗannan dubban dabbobi, ƙwauro ya taso da matsolanci da ruwa. Haka ne? To kuma a tafiya ne, to ina safiyar take da me yasa juya abin zuwa ga tafiya? Saboda a zuwa ga dawa a tafiya ba zai samu damar yin wannan kagen ba. To da haka mun kalla za mu ga tatsuniya hadisin nan na Anas a fili yake tatsuniya ne. Za mu samu fuskoki da suke rushe magana Anas. Fuska ta 23, idda wujuda makanin ismuhu saddur raha. Sai mu dora a lissafin mu. Yanzu mun samu ƙarin hujjoji, za mu dora su akan hujjojin ba a fuskokin hujjojin da suke rushe da'awar Anas da labaransa. Hujja ta 23 shine da'awarsa akwai wani waje shi saddur rawa'i a Khaibar. Ni da ba kowa ba ba komai ba, da dafi'in kishin ma'aiki da kare ma'aiki ina cewa ƙarya yake. A ji da kyau, inda wani gu saddun rawa'i ina ƙalubalantar din mai jina. Ina ne saddun rawa'i? Ko a Madinan rawa'u ne ba saddun rawa'i, a Khaibar kuma babu wani gu rawa'u. Kun ga wannan tana nuna ba mai gaskiya ba ne yake magana. Fuska ta 24, da'awarsa saddus sahaba'i, babu wani gu saddus sahaba'i, inda akwai saddus sahaba'i ina cigiya. Fuska ta 25, da'awarsa saukar Madina, a saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam a sahaba'u yayin dawa daga Khaibar. Abinda riwaya ta tabbatar ya sauka sahaba'u yayin tafiya zuwa Khaibar. Fuska ta 26 take rushe waɗancan hadisai na Anas cikin wannan dalilai da muka karanta ko riwaya da muka karanta. Idda'u baqa'an nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fi zalikal makani salasata ayyami. Cewa annabi ya zauna a saddu sahaba'i kwana uku yana amarci. Ita riwayar take maganar sahaba'u tana faɗar daga sallar bayan azhar dai ya sallaci la'asar a sahaba'u, ya sallaci magariba a sahaba'u. Wata riwaya tana cewa har isha, amma dai bai ma kwana ba. Wata riwayar tana cewa har isha, amma wannan riwayar ta Buhari ma tana nuna iya magariba kawai a filin. An fahimta? To mun ɗauki mafi tsayin riwaya yayi isha a sahaba'u, kenan daga nan yayi idlaji ya miƙa cikin dare ya wuce gurin. To da'awar Anas cewa annabi ya kwan uku a sahaba'u ƙarya ce, shi Buhari kuma shi ya ruwaito gashi. Dan haka wannan musata a cikin hujjojin da suke ƙaryata hadisansa.
Hujja ta 26 ko ta 27 haka yake idda wa annan nabi innama jama'a da'ama min ajli walimati ursi bi Safiya, cewa wannan abinci da aka tara an tara shi ne dan annabi ya sha shagalin biki da amaryarsa. To ɓata suna ne. Ga ruwayan na ga muku, koma ku gani, ya tara ne dan ya ceci waɗanda guzurinsu ya ƙare da abincin waɗanda suke da guzuri. Shi Buharin shi ya ruwaito. Fuska ta 28 take ƙaryata da'awar Anas ko labaran Anas gaba ɗayansu. Iddu'a'uhu anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana inda audati min Khaybar mu'daman la yaqdiru ala walimati illa bitakaffu. Casar da aka dawo daga Khaybar, annabi ba komai hannunsa, abin da zai walima bai da shi, sai da yasa aka roƙo, aka aje kirgi, aka tara, sannan ya iya yin walima. A koma littattafan sira a ga irin abin da ma'aiki ya da shi, daka wannan yana tabbata mai maganan nan makaryaci. Hujja ta 29, cewa annabi alaihi salatu wasallam yana ta yaɓawa Nana Ummu Nana Safiya alkyabba, yana ta gargaji ga yayi wannan yayi wannan, har ƙarshe mai yadda kafarsa likafa gare ta. Wannan magana tasa ila akhir ma kana zuwa wannan tatsuniyar marasa daɗi da yi ta faɗa, ala ragmi takrarihi, tare da Buhari ya ta maimaita ta da asanidu mabambanta. In mun duba 2235 ya kawo wannan ƙazaman magana, ya maimaita ta 2893 kamar abin arziki. Annabi ya koma yana kare ta, ya sa kafa ta taka, ya yi wannan, ana ta maimaita. 2211 ya maimaita. Tare da wannan maimaita kakku ruɗu, ita ke rudar wanda ba su san sirrin waɗannan muhaddisan ba, wanda ni kuma alhamdulillahi gwargwadon iko na gane su, shi yasa ba sa ban tsoro. To duk wannan maimaitawar da ya ta yi, ku ba a sani dun kwa gani duk iskar banza ce a keji. Isnadi dai ma ba a dan kira da sahaba ne, duk ga isnadin da yake ta maimaitawa gun mutum ɗaya suke koma, wanda ta nan na gaya muku shine bodar da nasa ta kama kayan su mugalin da ba custom duty, kamun da babu fita, babu fita sun kamu, kamun da babu fita. Kuma koma mu bi isnadin 2235, ko ga ya ce haddathana Abdul Ghaffar ibn Dawud, Abdul Ghaffar ibn Dawud haddathana Yaqub ibn Abdurrahman an Amr ibn Abi Amr an Anas ibn Malik. Kuma za ku gani in kun buɗe isnadi. To waye karɓa hadisi gun Anas? Sunansa Amru ibn Abi Amr. Jama'a, wannan Amr ibn Abi Amr shine Maula ibn al-Muttalib ibn Handabi. Maula ibn al-Muttalib ibn Handabi shine Amru ibn Abi Amr. To waye wannan rawi da ya karɓi wannan hadisi gun Anas? Ku koma tarajimu ku ga dan dabaka biyar ne ma shi. Dan dabaka biyar ne ma shi, ba dabaka huɗu ba. Wanda suka ga shi kansa Anasin a duddukufe ya ji ƙarshen rayuwa, su yake gaya wannan. Sannan ba ne ba rago sahabbai. Kenan magana taka kafar annabi, magana juya yana kakkare ta, bai fara faɗar ta ba sai da sahabbai suka ƙare. Ku koma duk hanyoyin za ku ga daga Amr bin Abi Amr, Bukhari karɓa hadisin daga Anas. Ku koma tarajimu ku gani dan ɗabaka biyar ne. Buhari bai zantar da hadisi ba, Anas bai zantar da hadisi ba sai da sahabbai gaba ɗayan su suka ƙare. Ma'ana haza anna Anas lam yatahaddas bi hadhihi al-ustura, wannan tatsuniya bai samu ikon yin ta ba illa fi awakhir hayati ba dan qirad sahaba allazina adraku al-waqi'a. Sannan filin ya zama ba kowa sai shi. Ku duba 2893, ko ga Buhari na cewa haddathana Qutayba haddathana Yaqub an Amrin an Anas ibn Malik. To wannan amrun dai huwa nafsuhu al-mutaqaddim, shine Amr ibn Abi Amr dan dabaka biyar. Kenan hadisi sabbai ba su san shi ba. Ku kuma tafiya 4211, kaga na ta maimaita duk shirme ne. Ta ce muku duk ƙarya ne wannan tarin riwayoyi, tatsuniya ne duka. Ko ga ya ce haddathana Abdul Ghaffar ibn Dawud haddathana Yaqub ibn Abdurrahman, ha canjin giya, wa haddathana Ahmad ibn Isa haddathana Ibn Wahab qala akhbarani Yaqub ibn Abd, canjin giya na banza ba na wofi, ibn Abdurrahman az-Zarhuni, Zarhuni an Amri An Amrin maula al-Muttalib. Ku duba za ku gani. Shi ma dai wannan isnadin ya koma kan wane? Amrun maula al-Muttalib ibn Abi Amrin ahli tabaqatil khamisa. Ta fi kulli wadin atharun min sa'alaba. Tatsuniya ɗaya ce take ta maimaituwar da asanidu. In kuka kuma komawa hadisin da muka karanta na faɗa muku a lamba, yanzu dai wannan hadisin ya tashi daga aiki, kun gane wannan ko ba ku fahimta ba? Wannan hadisi na taka ma'aiki, na lulluɓe ta, na me Allah ya tona asirin wannan ƙarya ga duk wanda Allah ya mai arzikin saurara ta. Ya kamata ya taka da ƙarfi bisa yaƙini. Wannan tatsuniya ce da aka ƙirƙire ta a ƙarshen rayuwar maƙirƙirinta, bayan ƙarewar wanda za su yi mai abin da aka yi masa a da'awar ihrami da talbi da hajji da umra, bayan babu irinsu sun ƙare, yayi wannan. To in mun je 2889, kitabul jihad wa siyar, babu fadli kijawati fil gazwi, ko ga hadisin da Bukhari ke cewa Anas ya ce kharajtu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila Khaybar akhdumu, na fita tare da Annabi zuwa Khaybar ne masa hidima zuwa ƙarshe. Kan mu bata lokaci, tatsuniya ce shi ma. Yakfi fi ma'rifati hukumihi. Kana son ka san hukuncin wannan hadisi, kana son ka san ƙarya ne wannan hadisi, unzur ila sanadihi, kalli isnadi. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله حدثنا محمد بن جعفر عن عمرو بن أبي عمرو مولى المطلب بن حنطب أنه سمع أنس بن مالك يقول. Shikenan, karatu ya fito. Kuma yanzu kun hau siddi, kuma sai dai ku biya wasu. Karatu ya fito. Tatsuniya ce da ta zo bayan samun damar yinta. In kuka koma 2893, kitabul jihad, babu mangaza bisa biyin lil khidma, wanda mun karanta shi shi ma daga Anas, annabi kala, annabi Anas ya ce, annabi ya ce da Abu Talha, iltamiz gulaman min gilmanikum yakhdimuni, nemo wani yaro daga yaranku da zai mun hidima, hatta kharuja ila Khaybar, har na je Khaybar. Shi ma tatsuniya ce, ga gajeriyar hanya, ku kalli sinadinsa. Ko ga Bukhari na cewa haddathana Qutayba haddathana Yaqub an Amrin, shine Ibnu Abi Amrin maulal Muttalib bin Handabi, daga Anas ibn Malik. Kenan hazal mu'aidi huwa nafsuhu zaka mu'aidin wannan shine wancan Amr ibn Abi Amr ne yan dabaka biyar ibn Handabi. Ya jama'a, in kun koma kitabul Atima, riwayar da muka kawo babul haisi da 5325 har babi Buhari wannan ƙarya sunanta babin daƙashi. Babin daƙashi, waye ruwato maganar daƙashi? Anas. Yaushe maganar daƙashi ta faru? Bayan sahabbai kakab sun kare, ya tuno an yi daƙashi. Tabbata wannan shine, ku kalli isnadi. Ko ga yana cewa حدثنا قتيبة حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عمرو بن أبي عمرو مولى المطلب بن حنطب أنه سمع أنس بن مالك يقول. Aka koro tatsuniyar dakashi, an kirkire ta yaushe? Bayan karewar sahabbai. Fa amrun haza huwa zaka, shine dai wancan da muka bayani dabaka biyar. Wali ma'rifati madagablati haula al muhaddisin, jama'a in kuna son ku san rafkanar waɗannan muhaddisai, aw bil ahra tahawunun bil janabil Muhammadi, ko kuma mu ce wulaƙanta wasu ga janibin manzon Allah. Yumkinu an yuqarina al bahisu bayna hadha al hadisi wa bayna al hadisi allazi rawahu al Bukhari. Ku ɗauko wannan hadisi ku gwada da wanda Buhari ya rawaito daga Anas ibn Malik cewa dimna man yahduna ma annabi ila magazihi wa yahdimu qabla ghazwati Khaybar. Wannan ruwa tana cewa iltamis li gulaman, nemo min yaro da zai fita zuwa Khaybar ya mun hidima. Amma gashi dubu, ku koma 600 jama'a da goma, ku kuma duba 2943, ku duba 2944, 4197, don ku ga Bukhari na cewa Anas ya ce duk yaƙe-yaƙen da aka yi da shi aka fita. Duk yaƙe-yaƙe ba shi nake cewa ba, in mun je ana kasa kunne a ji kiran sallah, ba a ji ba, in mun je izagana, in mun je yaƙi, su za ka gani duk wuraren da na faɗa za ku ga yana ta maimaita. In mun je yaƙi kashe kunne ake a jin ba ji kiran sallah ba, mu afka musu. Kuma nan ya zo yana bayan yana ci a Khaibar ya fara fita.
Kuma wannan yana ba da labarin ne mai kafin Haibar, domin cewa yake a yadda ya koro su yaƙin mun kasance muna zuwa mu kashe kunne, in ba mu ji kiran sallah ba mu afka musu. Haka muka yi sadda aka je Haibar, kaza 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 kaza. Buhari fa diyar wato wannan ba dole ku ji shiru ba. Na'am, akwai wanda zai hada wannan? A Haibar aka fara fitowa da ni. Kafin Haibar ga yadda muke yaki in mun je, da ɗan da zai ƙwace shi. Allah ya ƙwace annabinsa, dama kwatacce. Abin da ya rage ka zaɓi na zaɓa, mu dai mun zaɓi Muhammadun Rasulullah. Kana da wani kullum mudulin, kana da wasu iyayen gida, kana da wata aljanna, kana da wata wuta, kana da wani hisabi, kana da wasu rijalus sahi, kana da duk, ka je ka karata da su, babu ruwanmu da wannan gayya muddin Taraba gari da Sayyidina Rasulullah. Shi Allah ya aiko, shi muka sani. Haka za in ka koma kitabun nikahi, babu man ja'ala itkal amati sadaqa. Shi ma wannan hadisi jama'a kuna duba za ku ga haddasana Qutaybah ibn Sa'id haddasana Hammad an Sabitin wa Shu'aib bin al-Habhabi an Anas ibn Malik. Kuna zuwa ƙarshen hadisi za ku ga ya karɓe shi daga me? Daga Sabitu da Shu'aib ibn al-Habhab. To da Sabitu shine Bunani da Shu'aib ibn al-Habhabi, jama'a duka yan dabakar huɗu ne. Magana ta fito, an faɗa hadisi bayan karewar sahabbai. Kitabun nikah in kuka duba babul walima walau bishatin 5169 daga Anas cewa a ta kasafiya wata zawaja waje ala itqaha sadaqa wa lam yulim wa aulama ala ya bi haisin 5169 za ku ga ya kawo wannan. Ku koma isnadin sa za ku ga tatsuniya ne. Dan kwaga gana cewa haddathana Musaddadun an Abdul Waris an Shu'aib an Anas. Wai Shu'aibun nan? Shu'aib ibn al-Habhabi ne min ahli tabaqatir rabi'a. Ba a faɗa hadisi ba sai bayan karewa sahabbai. Dan me bai faɗa ba kafin karewa sahabbai? Gurungun ɗuman magana irin wannan. Annabin zai auri kuyanga kawai yancinta ne sadakinta. Wannan yayi ne dan bawa kansa da shi da shehinsa shugabansa da ya koya masa wannan tada, shine Mugira ibn Shu'ba. Me ba shi Mugira ibn Shu'ba dama ya ta wannan kauda budurcin mata da sunan aure? Haka suka kirkiri nasu addinin bayan na manzo Allah. Ba idda za su kwanta da mace. Yana nan rututu a Buhari, yana nan rututu. Za a yaƙi yanzu a kamo ku yanga yanzu su kwanta da ita. Wannan ya aka kirkiri wasu tatsuniyoyi daga gefe. Magana Allah salasatu qur'in aka yi watsi da ita. Maganar sadaki ba sai za a kawo mace kawai su ce sun kulle ta ko su ce sun aure ta, sadakinta shine yancinta, su gama biyan buƙatar su da ita su kore ta. A haka ya aure mace 1000 Mugira ibn Shu'ba. Suka kirkiro wannan suka ce annabi ne ya koya musu. To ku kalla ku gani yaushe Anas ya iya nasabtawa annabi aikin nan na Mugira. Na faɗa muku shi hadimin Mugira ne. Shekara 10 da aka faɗa, ku koma tarjama sa ga shekara 10 ya ne wa Mugira sakatare. Na Anas bai taɓa annabi da ko ta yini ɗaya ba. Za mu zo gun, zan ƙalubalanci duk Ahlus sunna. Kaf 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 kaf. Za kuma su kawaita wallahi alazim, dan za a zo in bananza ta tashin hankali a kawon gu ɗaya da ya taɓa hidimar annabi, wallahi ba ɗan da zai kawo face na sharɓe shi kaf ya baje lokaci guda. Bai taɓa hidimar annabi. Hidimar Mugira ibn Shu'ba kana so ni kuma in fito an ma kabari da hujjoji na hidimar Mugira ta yi shekara 10. Kuma duk wannan sunnar a gun Mugira ya koyi ta, da ƙarshe juya ta kan ma'aiki ya ce annabi ne. Yau kuma ta ɗaukan hadisai bayan ƙarewar sahabbai, wannan ayyukan na Mugira ya ta juya su kan ma'aikin Allah. An fahimci wannan? To shi ma wannan na cewa ya sanya sadakinta abin nan ɗinta sadan auren yancinta, ku duba kwa ga dasna Musaddad an Shu'aib, shi ma kun ga dai maganar ɗaya ce. Abin mamaki Buhari ya ruwato gu 11 dan a wannan ya zo ya saba gun Anas ya ruwato gu 11 nan, gu 10 gun Anas ya ruwaita. Aulima lo bishatin gu 10 gun Anas Buhari ya ruwace shi. Dan a ƙarshe zo ce annabi ya to da garken dabbobi ya kasa yanka ɗaya walima da ita. Ta nan Buhari ba zai gane ƙarya ke ba. Kai kike faɗa gu 10 yana Buhari aulima lo bishatin, ku duba ku gani.
Daga Anas, daga Anas, daga Anas, daga Anas, aulima lo bishatin, daga Anas, aulima lo bishatin, daga har Buhari yayi babi sunansa alwalimatu haqqun, kai walima dole ce, kuma ba a yin ta a ƙasa da akuya, ƙasa da akuya, walau shine haddin adna, saboda faɗin sallau walau bishatin, mana koda da akuya kenan da fiye da ita ake so. To amma yana faɗa annabi yayi wa sayyidatu bani Quraiza ta wan nadir walima biduni khubzin wala lahmin, ga dabbobi dubbai ya koro. Wannan ba za ta sa Buhari ya gane ƙarya yake ba. Shi ya rawaito wannan gu goma. Dan yanzu ya zo ce annabi ya koro dubban dabbobi ya kasa yanka ko macarara akuya ga Safiya sayyidatu bani Nadir wa Quraiza, ka kaskata shi kai li shay'in ma, wallahi al'azim da wata ƙasa, kuma zan fito da watan, wallahi zan fito da ita, saboda mu a gunmu mu dai dattijan nan shi kadai muka sani, za mu kare shi ya ƙarfinmu. Na ga mai zaton rigima kan datsa kan Alhussaini ta kare kan bawa Alhassan guba, shi annabin sun bashi wadda tafi wannan ciwo, mu'jiza ce ta hana guba kama shi. Wannan kisan da suka yi wa ma'aiki ya fi nasu Alhussaini muni. Ba su kashe Alhussaini ba sai suka fara da ma'aiki, gagarar su yayi, dan ga guba suna ta daddaka mai, kuma ruwaye za su zo a gaba, duk taurin kanka sai na rankasa kan kas. Za ka yadda wannan garkace ne, annabi ya gama magana mun ajaba mun kaza fufiya gasi wanda suka bi sun amanya gashi tun sun afka, sai dai Allah ya fito da su. Muna roƙo Allah ya yafe musu, ya gafarta musu, amma ga su dai a ciki a tarukka sun kamu kam ko da mai musu inda suke tarwata wannan tatsuniyoyi kan ma'aiki, tatsuniyoyin da ba wani ko fararen, wallahi ko fararen ne wannan jawabin za su suma. Kuma wallahi tsakuran muku nake, tsakura nake, ai so nake yanzu aka ga yau ma na ja, saboda so nake dai dan na yau ne a je gabar, kar yau a kuma kwana karatu yana nan har yanzu ba mu je hadisin ba, nake ce muku Buhari fa ya san Anas bai je ba, har yanzu ba mu zo gun ba, ai ba mu zo ba har yanzu. Amma zan haƙura yau ma, saboda insha Allah lanafin na yarme saban dawila. To in kun duba dai ga lambobi nan najero rututu, mu tsallake su a dai gurguje. Ya jama'a, kuna duba wannan na wannan isnadi, tazawwaja astaqaha nafsa, ko ga haddathana Shuba, haddathana Adam, haddathana Shuba an Abdul Aziz ibn Suhaib, ko gan shi sami'tu ana sabna walike fa Abdul Aziz ibn Suhaib, mun gama karatun sa. Zama a Khaibar kwana uku da aka ce annabi yayi zama a Khaibar ba wannan daji, yana biki, yana amarci. Ya jama'a, ku duba asanidin wannan hanya a gurguje saboda lokaci. Duk asanidin za ku ga ma ba a dan da sahabati ne. Annabi ya zauna kwana bakwai a Khaibar yana angwanci da Safiya radiyallahu anha. In kun duba 4213, haddasa Sa'id ibn Abi Maryam, akhbarna Muhammad ibn Ja'far ibn Abi Kathir, akhbarna Humayd an Anwa an Anas, Humayd an Anas, Humayd ne dawil ler wace hadisin daga wa Anas. To wai Humayd ne dawil min ahli tabaqatil khamisa, ba rabi'a ba ne, dan tabaka biyar na shi ya isa ya faɗi wannan maganar tabakar uku ya faɗe ta in ya isa. Shi Anas din ya ce annabi ya tsayar da sahabbai, ya shiga ɗaki a tanti da yarinya kun uku, ya faɗe ta ya ga abin da zai same shi. A to ai suna nan wanda sun san ƙarya yake, sai da suka ƙare ya ƙirƙire ta. Kuma ku fa gane, ba wai ƙarewar tasu ce kawai tasirin karɓuwar zancen ba, gwamnati ce ƙarƙashin abin. Zan zo in fito muku ta wacce hanyar aka dinga yaɗa ƙaryan nan, to nan ne kanku zai dinga neman ya tafarfasa. Nan sai mun dinga sa bracket muna tsallake sunaye. Zubar da aka yi da yawa, na rantse da Allah, wanda suka koma tumbur Allah yawa da su. Daka wannan karatun sai an sa labule sosai a yi shi a duhu. Wallahi waɗanda aka dinga amfani da su gun yaɗa ƙarairayin nan, gwamnati ta Banu Umayya da gwamnati ta Banu Abbas. Na? A ku sassauta dai.
Eh, iya hakan yanzu da kun san in banda garkuwar Allah take kewaye da wannan almajirin, da tunin ba ni a filin nan. Wannan karatun ba kwa zaton kun zaton a nan nake yin sa a wannan dan tsukin. To inda kuwa wannan karatun ake kaita da waɗanda ake zuwa ana cewa ku duba ku gani, su duba su ce wannan wanne ne haka, yaushe ya fito, daga ina ki, amsa babu. Inda suke kai karatun nan da za ku gani, a nan za ku san girman wannan abin da nake, za ku san a wani ajin nake maganganun nan da nake, da mustawan alami nake magana. Wallahi duk wanda ya isa suna kai masa wannan karatun, duk wanda ya isa suna kai mai, kuma da amsa da an ba su sun fara haushi da ita tintini. Ba su yi shiru dan Allah ba, saman su ce ta yi shiru, ƙasan dole ta yi shiru. Saman ce ta yi shiru, ƙasan ta yi shiru. Dole mu kare annabi. Rayuwa a me take? Ana maganar ma'aiki, zo ɗauki kai zauna. Tamanna na sun amuta ba in amud wa tilka sabilun latubi bi auhadi. In ka ba iya ka mutuwa ba, in mutu ka rayu, in tafi yau ka biyo ni gobe, ko mu tafi rana ɗaya wata in kuma reshe ya jiyo da mujiya kai gaba kafin ni. Ba tsoro kan kare ma'aiki. Direct. Ana yi wa annabin wannan? Babu ne? To sai kafirai sun ɗauko, za mu zo muna fargar jaji, ga sunan suna ɗauko su, sannan mu zo muna ƙarya ne. Mumunan ma suna shakkun ko dan asiriya to ni muke son mu rufa. Gwanda tun yanzu da muka ga hazan ya fara haɗuwa, mu nemo laima mu kifa akan taskiranmu da ba mu da wata banda ita. In yi annabi ya tsallake, kowa ya kifi. Kai kake da wani gwani wane wane wane, duk su je tarkacen wofi ne. In dai ana maganar annabi shine kwai, wanda duk ba annabi bai ka je ka tafi da shi. Mu mun riƙe annabi, za mu tsamu ba annabi kariya, kuma ba kan annabi muke ba kariya ba, kanmu muke ba. Shi abin karewa ne da kariyar Allah, ba buƙatar kariyar mu. Yanzu wannan kanmu muke. Bi ruhi abtadi turaba himahu wa lahu al-fadlu fi qabuli fida'i, ana abdun li abdihi wa li abdil abd abdun kaza bi ghairi intihai, faza man yantami ilayhi wala hajata fihi lidhalika al-intima'i, huwa fi ghunyatin anil khalqi durran wa hum al-kullu anhu duna gana'i, ana abdun lisayyid al-anbiya'i wa wala'i lahu al-qadim wala'i, anshuru al-badha fi ma'alihi lin-nasi wa ahdu bihi ma'a ash-shu'ara'i, fa asa an yaqula li anta salbanu wala'i hassanu husn sana'i. Duk inda ku kuna ga karatun a fili yake. Yittar Haibar kwana uku, kwana uku, ku koma isnadin ta Humaydu Dawiliyar wace ta. Ku koma 585 da Bukhari mai ta annabi ya kwan uku a tanti, ya aje sahabbai 1700 suna jiran sai na agwanci, abin takaici, abin kunya. Ka rubuta wannan kan annabinka. To ku duba isnadin. حدثنا قتيبة حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد عن أنس, ɗabakar biyar ce ta ruwaita. Bayan karewar sahabbai aka yi wannan ƙaryar. 5159 babul bina'i fi safar, babin tariya ana tafa tsakiyar hanya, tariya a halin tafiya, babu ya kudura. Hadisi ya inganta, udulu sun ruwaito, ana tabe ta kai ku tsaya, ba zan iya tafiyan nan ba, zan kashe kwarkwatarta, zan yi amarci. Ya kwan biyar kwana uku a tanti a dokar daji, aka shiru ana jiransa, aka sa ido ana kallon tanti. To kuna kuma za ku haddathana Muhammad ibn Salam akbarna Isma'il ibn Ja'far an Humayd an Anas, fal hadisu idan min ahadisi ma ba'dan qira'at sabiq والتحقيق تعالى إلى نسبة إلى أنس يحدث بهذا الحديث أهل الطبقة الثالثة. Ku yi haƙuri in ɗan ƙara shi wannan sannan misali dan in ku yi mamaki, kuma zo mu je zauren Anas mu saurari wannan hadisi daga gun Anas sadda yake magana da ɗabaka uku, da wani yaran yake magana. Ya faɗa musu an kwan uku da yaranya a dokar daji, ya gaya ‘yan ɗabakar uku, mun samo shi can a wani gu yana magana da ‘yan ɗabakar uku. Bari ku ji yadda hadisin ya koma sadda yake magana a lokacin ɗabakar uku, sahabbai suna nan da za a taɓa su su ƙaryata shi. Ko ba ku fahimta? Ku samun wannan hadisi hujja ta 30 a dalilan cewa Anas maƙaryaci ne a ruwayoyinsa game da ma'aikin Allah.
Ku koma Bukhari ku duba kitabul jihadi wa siyar, babu man ghalaba al-aduwa fa aqama fi arasatihim salatan. Bukhari fa ne ke ruwaito mana yau. Yau riwaya ta canja, kwana uku a fagen a fili, ba a dawa ba ne, a fagen daga ne. Aka kwanna wa uku fi arsatil adu, a fagen daga na magauta, filinsu na yaƙi inda aka ci su da yaƙi a ƙasarsu. Ka zauna saboda cikar jarumta da iya da ƙasaita da gwada isa da jebar razani a cikin abokin gaba, ka zauna kwana uku a gun ka ƙi matsa, in yana da wani abu da zai iya yi ya dawo. Shine fa abin da ya faru. Arsa ce a filin daga, kuma wa kiroto nan Buhari daga gunwa daga Anas. Amma yau Anas ba su Humaidu zai gaya ba, su Qatada zai gaya wa. Ɗan ɗabakar uku zai wa bayani. Bari ku ji 3065 yadda Buhari ya koro, yadda Anas ya ruwaita, kuma yau zai faɗa ba shi ne yake ba a gabansa akai ba. Za ku ji sinadi yau ya koma ruwaita yake daga wa Abu Talha irin ta Uhudu da aka yi. Kuma za ku ga labarin yayi mai ya canja, saboda yanzu yana ga ɗabakar uku yana ruwaita daga Abu Talha. حدثنا محمد بن عبد الرحيم حدثنا روح بن عبادة حدثنا سعيد عن قتادة. Kun ji ko? Qatada ya shigo ko? Ɗabakar uku ta shigo ko? An Qatada, Qatada ya ce qala zakara lana Anas ibn Malik. Anas ibn Malik ya gaya mana ranan nan a wannan zauren a yanzu. Anas bai isa ya ce musu ni akai da ni ba, dan za su tambayi waɗanda suke rayu a lokacin. Sai ya ce an Abi Ɗalha. Anas ya ce Abu Ɗalha ya gaya. Me Abu Ɗalha yake ga mai? Khaibar, yaƙin Khaibar. Yau gaya masa ake ba da shi aka yi. Gunsu Humayd, gunsu Shu'aib ibn Lahab, gunsu abin nan Sabitul Bunani da makamantan wannan dabakar da shi ba ka jin sunan Anas Abu Talha. Yau kuma da yake kata da kiga yana cewa daga Abu Talha. To bari mu guji me Abu Talha ya ga mu. Anin Nabi, Abu Talha daga Annabi, annahu kana idza zahara ala qaumi, sha al'adar Annabi inji Abu Talha yake ga Anas, al'adar Annabi in yayi galaba kan abokan gaba, a kama bil arsati salasa layalin, yakan zauna ya kwan uku a filin yaƙi, baya fita sai yayi dare uku a filin yaƙi, ran na huɗu ya fita. Ko da wani abu da za ku yi ku dawo, ina jiran ku. Kuma asauku shine taɓa rigarka in ka isa, shine abin da Annabi yake. Ya je cinye ka da yaƙi, ya ƙi barin filin yaƙin, ya kwan uku, dare ya yi gari ya waye, ko mamaya za ka ko ta sama ko ta ƙasa za ka tsoro, yana jiran ka in za ka iya dawa dawo. Wannan shine abin da Abu Ɗalha ya gaya kwana ukun nan ba wai a Khaibar ba ne, a ko ina ya je galaba sai ya yi su. A me yake yi su? A arsatul adu, a fagen daga na magauta, a nan yake, kuma ba angwanci yake ba, jiran magauta yake su fito. Yau haka yake gayawa su Qatada, su Humaidu kuma yake cewa amarya ce ya dare uku da ita a daji. Amma su Qatada na ce a filin daga ne, kuma ba da shi aka yi ba, labari aka bashi. Waye bashi labarin? Abu Talha. Duk a Bukhari. A ce Bukhari bai gane wannan ba, wallahi ba zai yiwu ba. Kawai dai Allah ya yafi, Allah ya gafarta, Allah shi ya san sanadi, amma wallahi Buhari ya gane maganar nan. In kuma bai gane ta ba to ba Imamul Muhaddisi na ba ne shi. Yace tabahu Mu'az wa ibn Mu'az al-Anbari, Abdul Ala ibn Abdul Ala Sami, haddathana Sa'id, ya kuma wata hanyar daga Qatada, daga Anas, daga Abu Talha anin Nabi da lafazin wannan. Kuna ganin yanzu za a kuma ce muku Annabi ya kwana uku da amarya? Yau gaskiyar ta fito. A ɗabakar huɗu yake wannan tatsuniyar da ɗabakar biyar bayan mutuwar sahabbai. Amma ɗabakar uku ga abin da ya faɗa annabi a arasa. Dare uku ba na amarci ba ne, na yaƙi da gwagwarmaya ne. Yau su suka sa shi su Abdul Malik bin Marwan, su Mughira ibn Shu'ba, su Amr ibn al-As, su Muawiya, su Marwan ibn Hakam, da wannan gayyar man ajabahum qazafu suka siye shi, suka sa shi wannan aiki.
Ya dinga jujjuya manaƙibin ma'aiki zuwa raza'ilu, cikar manzo Allah zuwa tawaya, jarumtarsa zuwa barna, nagartarsa zuwa taɓewa, zuwa haka dai ta caccanja. Limazidi taqiqi min hadha al-amr al-gharib al-ajibi. To nan zan tsaya, amma inda za mu tashi in Allah ya kai mu sati mai zuwa, wannan al'amari da zai daɗa fito muku da abin mamaki da za ku daɗa ganin, ku daɗa fahimtar zance na. A ɗabaƙa ta uku zan shiga in fito muku da ba'alin maganganunsa. Za ku ga ɗabaƙa ta ukun kanta ya raba ta gida biyu. Kowace ɗabaƙar, ɗabaƙar tsakiya da ɗabaƙar farko da ta ƙarshe, da yaren da ya dinga wa kowace. Daidai yi irin waɗanda suke raye daga sahabbai. Abu kaza da wane da wane sun san shi, to sai ya dinga faɗarsa yadda yake. Da sun ƙare sai janya wannan, sai canja da wani. Sai ka ga labarin a waccan ɗabakar ya yi lafiya, a wannan ɗaya biyu bisa uku lafiya, ɗaya bisa uku ba lafiya. Sai ka ga daga baya wata ɗabakan ce ƙasa, sai ya zama biyu bisa uku ba lafiya, ɗaya lafiya. Ɗabaka tana ƙasa kuma sai ka ga ya lalace gaba ɗaya. To za a tafi ɗabakar kuma da zai ƙirƙiri nasa gaba ɗaya ba a yi ba. Kuma zan zo ta nan zan auna in fito muku da suwa suke sashi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. A kira sallah. Jama'a, dan Allah ku yi haƙuri, na san na riƙe ku, amma mu dubi Allah. Rashin Alhaji Nura ba ƙaramin magana bace. Da Allah mu daure mu je mu sallama a can mun yi sallah. Mu je mu mai tabara, kowa daga can sai wuce gida. Mu yi sallah a nan, mu je mu mai tabara sannan ku. Jama'a, idan mun kula za a ga akwai wani ruwa da ake gani ɗan kududdufi kududdufi da yake neman ya tsiro a cikin wannan farfajiya ta Jawful Farami albarka. To lallai na sa magina da masanan harkar fidda lambatu su duba me ya jawo wannan ruwan tun da da ba shi. Kuma in kun kula za ku ga yanzu ga shi an fara kawo shara. To ita shara duk da aka batta sai kaga tana ƙaruwa, sai adireshin ta dinga faɗi, da ƙarshe nan sai kuma bola ta tashi gawurtacciya ta zo ta zama mana matsala babba a wajen da alhamdulillah makwantai ne da taimakon Allah da kuma irin bibiyar da tsayuwar da na yi a kan ai musu gatan mai da wannan guri ya zama a dinga waɗannan ayyuka na alkhairi a ciki. Allah ya ba da nasarar haka ta tabbata. To kuma yanzu mu bari gashi an zo ana aikin na raya gurin kuma ya zama bola, to wannan ba ƙaramin matsala ba ce. Da haka ina kira ga dukkan 'yan uwa mu yi taron aikin gayya rana ita Asabar ta sama banda ta gobe. Aikin gayya iri biyu. Na ɗaya shi ta dai hanyar an fahimto cewa hanyar ruwa ce a can baya gada ta karye, ruwan baya ficewa yake dawa, zai kuma dawo ya zama kududdufi a cikin nan. To wataƙila ko rashin kwamitin unguwa ne da ya kamata ya ce su tsaya kan hanyar. To mu ma da 'yan unguwan ne, kuma shi irin wannan aiki na neman lada ko ma ba don wannan dalilin na filin karatu ba. Imaɗatul aza na cikin muhimman ayyuka. Al-imadatul aza an ɗari, kaga hanya ta ɓaci ka gyara, ko da kwalba ka gani ko ƙaya ko dutse da za a tuntuɓe, balle kwatami irin wannan. Kuma gashi yanzu kwatamin ya dawo cikin nan. To an kawo lissafi na kuɗi sun kai 400,000 da za a kashe. Kun san na cikin wata hidima yanzu, kuma ga wannan ta ƙaru. To duk da ban sa ku a waccan ba, amma wannan ina sa ku. Duk mai jina na sa shi ciki. A tashi a nemi lada. Akwai siminti da za a kawo, sun ce za a kashe kamar takarda 30. To ba laifi ko kuɗin simintin ko takarda ɗaya mutum ya kawo ya rage. Akwai bulu, sun ce za a buƙaci kamar 700. To shi ma ka iya duba abin da za ka iya yi ka ci ka ɗauka.
Akwai yashi, akwai dutse, akwai haƙa, akwai yasar kwata da ta ciki wadda take dawo da ruwan cikin wannan fili, akwai ladan magina, akwai ƙasa da wannan ramin da ake son a baji a ciki. Sun sa tifa 10, amma na ga te kaɗan a girman gurin. Tifa 10 wannan me za ta yi ana? Ala ayi halin dai a bar ƙofa buɗe kawai, duk mai niyya ko tifar ƙasar ko kuɗin tifar ƙasar mutum ya kawo sadaka jariya.